ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 154 a karatun littafin Al'adabul Mufrad wanda muke gabatarwa, wato littafin al-Imam Bukhari, Allah maɗaukaki ya masa rahama. A yau za mu karanta hadisi na 698, wato shafi na 226 kenan, zuwa hadisi na 702 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan addu'o'in da ya kamata a yi idan an shiga damuwa. Addu'o'in da ya kamata musulmi ya yi idan ya shiga damuwa. Don haka wannan darasi ya shafi rayuwar kowane musulmi, domin babu wanda yake rabuwa da damuwa a rayuwarsa. حدثنا الوليد بن صالح الضبي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو الأسدي عن زيد بن أبي أنيسة الجزري عن يونس بن خباب الأسيدي عن نافع بن جبير بن مطعم النوفلي عن ابن عباس رضي الله عنهما. Wato wannan hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda sa gare shi. Abdullahi bin Abbas kala, wato sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya du'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina neman yafewa, ina neman yafewarka. Inni as'aluka al'afwa. Al'afwa shine yafewa. Mun karanta addu'a da take kama da wannan a baya. Mun yi magana akan fassaran al'afwa yanda ta zo a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis na Ibn al-Asir a juz'i na 3 shafin 265. Fal'afu mahwu zunubi, abinda ake cewa al'afwa yafewa, wato shine a goge maka laifi. Idan ka ce inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina neman afuwa gurinka, wato ina neman ka yafe min, ka goge min laifuka. Wal'afiyata, kuma ina neman kuɓuta daga wurinka. Don haka al'afu da al'afiya ba ɗaya ba ne. Al'afuwa yafewar laifuka da ka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala.
Amma al'afiya, kana neman kuɓuta, wanda shine abin da Ibn al-Asir ya fassara an taslama min al-asqami wal balaya. Idan ka ce ya Allah, ina neman al'afiya, ina roƙonka al'afiya, wato ina roƙonka kuɓuta daga abin da rai yake ƙi. Ina neman Allah ka kuɓutar da ni daga duk abin da rai yake ƙi, shine al'afiya. Saboda haka yasa Bahaushe yake kiransa lafiya, al'afiya, lafiya. Alhali al'afiya kuɓuta ne daga abin da rai yake ki, wanda shine lafiya din. Ba lafiya kadai ba, min al'asqami wal balaya, kuɓuta daga cututtuka, kuɓuta daga bala'o'i wanda ya shafi lafiyar jiki. Don haka yasa in an ce masa lafiya, a fassara al'afiya da lafiya ba laifi ba ne, amma kalmar al'afiya ma'anarta ta fi lafiya faɗi. Saboda ita ma'anar al'afiya ita ce kuɓuta daga duk abin da rai baya so. Abin da rai baya so yana da yawa. Akwai cututtuka na jiki din, ba su kadai ba ne, bala'i fa shi ma rai bai so. Saboda haka yasa ya ce min al-asqami wal balaya. Domin abin da yasa al-Imam Bukhari ya fara gabatar da wannan, saboda wannan ita ce addu'a ta rigakafi ga rayuwar musulmi. Wato ba wai za ka yi wannan addu'a ba ne lokacin da musiba ta riga ta aukula. Wannan rigakafi ne. Idan kana wannan, to Allah zai kare ka, zai kuɓutar da kai daga duk abin da ranka yake ki. Sai manzon Allah ya ce fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Saboda haka babu rigakafi ga rayuwar musulmi fiye da wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an fara gabatar da yafewa, shine al'afwa. Me yasa? Saboda sau da yawa laifinmu ke jawo mana musiba. Saboda haka yasa da farko ka nemi Allah ya yafe maka, sannan ka roƙe shi kuɓuta daga bala'i. Domin bala'i ɗin kai kake ja kanka. Ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta samu face dama dan adam ya jawo ta da hannunsa. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Abinda hannuwan dan adam suka aikata shi ke jawo musiba. Kuma duk da haka ma Allah ya yafe wasu da yawa. Allah shi kare mu. Allahumma inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina roƙonka yafewa, wato goge laifina, wal afiyata, da kuma kuɓuta daga cututtuka da bala'i, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Allahumma inni as'aluka al'afiyata, ya Allah ina roƙonka kuɓuta, har yanzu dai kuɓuta, fi dini, ta addini na, don babban musiba ita ce musibar da ta shafi addinin ɗan adam. Saboda haka yasa farko ka roƙi Allah ya kuɓutar da kai daga musibar da take shafan addini. Allah ka tsare mu. Wa ahli, da kuma musiba da za ta shafi iyalina, don bayan musiba ta addini sai musiba ta iyali. Allah ka tsare mu. Wastur aurati, kuma Allah ka suturta al'aurata, saboda duk ɗan adam yana da aibu. Aibun nan shine al'aura, aibu wanda kake da shi inda ka gaza. Duk ɗan adam akwai inda ya gaza, wanda shi ake kira al'aura. To idan Allah ya rufe maka inda ka gaza, sai ka gama a ɗauka baka ma laifi, alhali akwai abin da kake ma Allah wanda shi Allah shi ya rufe, shi yasa ba a sani ba. Kai ta roƙon Allah ya rufe maka aibu, ya gafarta maka. Wa amin rau'ati, kuma Allah ka amintar da tsorona, abin da nake tsoro ka amintar da ni gare shi, shine amin rau'ati. Ya Allah ka aminta, ka kuɓutar da ni, ka aminta, ka bani nutsuwa game da rau'ati, wato abin da nake tsoro. A littafin Hashiyatu Sindi ala Sunan Ibn Majah, a juz'i na 2 shafin 441, a Shekhu Sindi ya ce idfa anni khawfan yuqliquni wa yuz'ijuni. Wato ma'anar wannan addu'a ita ce, Allah ka kawar min da tsoro wanda yake razana ni, tsoro wanda yake kada hankali, yake tada hankali na. So asali a takdir shine sai a ce Aminni min rawati, ala qiyasi amanahum min khawfin wa amanahum min khawfin. To sai ya ce amin rawati maimakon min rawati. Allah ka bani amana, ka bani kuɓuta, ka bani nutsuwa, wato daga abin da ke tsoratar da ni. Wahfazni, kuma Allah ka tsare ni, min bayni yadai, min bayna yadai, ta gabana. Allah ka tsare ni min bayna yadai, ta gabana, wa min khalfi, da kuma ta bayana, wa an yamini, ta damana, wa an yasari, kuma ta haguna, wa min fauqi, haka nan ta sama na. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, wato ina neman tsari da kai, an ugutala min tahti, kada a nutsar da ni ta ƙarƙashina, wato ta ƙasa na. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas kenan, yana bayanin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Kalimi Tayyib, shine hadisi na 27, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2274. Hadisin nan yana da shawahid. Na ɗaya, wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yana Kitabul Adab, babu ma yaqulu idza asbaha, hadisin Jubair bin Abi Sulaiman bin Jubair bin Mut'im har yanzu, amma ba hadisin Abdullahi bin Abbas ba, hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kare yadda sa gare su. Wanda hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo a nan hadisin Abdullahi bin Abbas ne. Kuma yanda hadisin muka karanta, abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce kanan nabiyu yad'u, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a. Saboda haka ba a faɗi lokaci ba, ko ba a ce ga lokacin da annabi yake wannan addu'an ba. Amma hadisin Abdullahi bin Umar ya faɗi lokuta guda, lokutan da ake wannan addu'a. Abdullahi bin Umar ya ce lam yakun Rasulullah yada'u ha'ula'i da'awati hina yumsi wa hina yusbihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana barin waɗannan addu'o'in ba duk yamma kuma duk safiya, wato duk sa'ilin da annabi ya yammaci haka nan safiya, to annabi sai ya yi wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam. To kaga Abdullahi bin Umar ya gaya mana lokutan da ake son mutum ya yi addu'a din, saboda lafuzan addu'an duka ɗaya ne. Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa duniyaya wa ahli. Aka samu ƙari wa mali a hadisin Abdullahi bin Umar. Wa mali, wato Allah ka bani kuɓuta ta dukiyana, ka kuɓutar da ni, wato ka kuɓutar da ni daga musiba a nan duniya da lahira, ka kuɓutar da ni da addini na daga musiba, wato duniya ta gaba ɗaya da iyalai na da dukiya na. Sai Abdullahi bin Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma stur aurati, nan ma aurati. Usman bin Abi Shaiba riwaya sai ya ce aurati, ya zo da jam'u, wa amin rawati, saboda ayin da ya zo cikin Al'adabul Mufrad na ma ya taho ne a kalma ta mufrad, aurati maimakon aurati. Wa amin rawati, duka kalmomin sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika wa a'udhu bi azamatika. Wannan shi ya bambanta shi da hadisin Abdullahi bin Abbas, domin addu'an da muka karanta a nan wa a'udhu bika ko, amma addu'ar da Abdullahi bin Umar ya rawaito wa a'udhu bi azamatika, ina tawassuli, ina neman tsari wato da girman ka ya Allah, kada ka ba da damar a nutsar da ni ta ƙasa na, an ugtala min tahti. Al-Imam Abu Dawud ya kawo fassaran Waki'u bin Jarrah da yake cewa ma'anar an ugtala shine al-khasfu, kada Allah ka nutsar da ni. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, kitabu du'a, babu ma yad'u bihi ar-rajulu idza asbaha wa idza amsa. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2349 da Sahihu Sunan Ibn Majah Hadisi na 3135 da Sahihu Targhib hadisi na 659. Kun ga mun samu hadisin Abdullahi bin Abbas wanda shine al-Imam Bukhari ya kawo. To sannan ga hadisin Abdullahi bin Umar. Hadisin Abdullahi bin Umar ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a da safe da yamma. To kaga bai kamata musulmi ya daina wannan ba, shine rigakafi. Idan ka yi wannan addu'a da safe rigakafi ne. Duk musibar da za ta iya samun ka, imma rayuwarka, imma dukiyarka, imma iyalanka, ka riga ka nemi tsarin Allah ya kare ka da dukkan wata musiba. To idan yamma ta yi ka sake wannan addu'a, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma mu yi la'akari da kalmar Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce lam yakun rasulullahi ya da'u ha'ula'i da'awat. Manzon Allah bai kasance yana barin addu'an nan ba, sam sam bai barin addu'an nan. Kaga kamata yayi mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi riko da wannan addu'a. Addu'ar Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas duk iri guda ce. Sahabi na uku shine Khabbab bin al-Aratti al-Khuzai, shi ma ya rawaito hadisin amma addu'arsa ba ta da tsayi. Yace sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma astur aurati wa amin rawati wa qdi anni daini. Iyakan addu'an kenan. Sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, ya Allah ka suturta al'aurata, Allah ka aminta tsorona, Allah ka biya min basussuka na. Kaga abubuwa guda uku, Allahumma astur aurati wa amin rawati wa qdi anni daini. Hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani wa huwa hadisun hasanun kama fi sahih al-Jami' as-Saghir, yana hadisi na 2262. Sahabi na huɗu, mutum na huɗu shine Abu Mus'ab as-Sulami, tabi'i ne. Yace ya ji hadisin nan wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku, wanda cikin su akwai Al-Hasan bin Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Al-Hasan bin Ali ya ruwaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma aqilni asrati wastur aurati wa amin rawati wakfini man baga alayya wansurni mimman zalamani wa arini tha'ri minhu. Mun karanta addu'a kamar haka a baya a wannan littafin. Allahumma aqilni asrati, Allah ka kawar min da tuntube. Kaga nan ma rigakafi ne, abin da duk zai sa in tuntsire in yi tuntube, Allah ka kau da shi gare ni. Wastur aurati, kuma ka suturta al'aurata, wa amin rau'ati, kuma ka amintar da tsorona, wakfini man baga alai, wanda yayi mugunta gare ni ka isar min, wansurni mimman zalamani, kuma wanda ya riga ya cuce ni to ka kwato min hakkina, ka ban nasara kan shi, wa arini sa'ari minhu, ka nuna min sakayyata, wato in gani ga wannan mutumin da ya zalunce ni. Yana Hilyatul Awliya, mujallal na 7 shafin 294. Waɗannan sahabbai mutum huɗu kenan: Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Khabbab bin al-Arat, Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin da muka karanta bai faɗi lokaci ba, wanda ya nuna kana iya wannan addu'a ko da yaushe. Hadisin Abdullahi bin Umar ya faɗi lokaci, ya ce a yi shi da safe, a yi shi da yamma. So kaga ko da kana yi a ko da yaushe, to kada ka fasa yi da safe da kuma yamma wannan addu'a ne. Wato kana iya sata a sallah, kana iya addu'an nan a ko da yaushe. Al-Imam Bukhari ya fara gabatar da wannan saboda abin da Bahaushe ke cewa rigakafi ya fi magani. Farko dai ka nemi tsarin Allah kar musiba ta aukan maka, kada ma damuwa ta zo. Roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kuɓuta daga bala'i yana da falalan gaske. Mun yi magana a kansa a baya, hadisi na 637. Akwai hadisin Salamatu bin Wardan wanda ya rawaito daga Anas bin Malik, wanda yake ba da labarin wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ayyu du'a'i afdal?
Wace addu'a ce tafi daraja? Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai manzon Allah ya ce, salillah al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Ka roƙi Allah yafewar laifi da kuma kuɓuta daga musibu a nan duniya da lahira. Wannan addu'a ita ce tafi daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. So ka roƙi Allah yafewa, kuma ka roƙi Allah ya maka kariya, wato daga aukuwar musiba da fitina ta rayuwa nan duniya da kuma lahira. Washe gari mutum ya sake dawowa, ya nabi Allah, ayyu du'a'i afdal? Wace addu'a ce tafi? Sai manzon Allah ya ce, salillah al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Ka roki Allah yafewa, kuma ka roki Allah kuɓuta daga musiba ta duniya da lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mar dalili, ya ce, fa'iza u'utita al'afiyata fi dunya wal akhirah faqad aflahta. Ai idan an baka yafewa, aka baka lafiya, aka baka kuɓuta daga musibar duniya da lahira, to ai ka tsira. Wanda shine daɗin rayuwa. A riwaya ta al-Imam Tirmizi, mutum ya sake dawowa sai da ya zo karo na uku, kwanaki uku a jere. Faqala lahu misla zalika, manzon Allah ya gaya mishi haka. Sannan sai ya ce masa, fa idza u'tita al-afiyata fid dunya wa u'titaha fil akhirah faqad aflahta. Idan aka baka kuɓuta daga fitina ta rayuwar duniya, aka sake baka wannan kuɓuta daga fitina ta lahira, to ai ka tsira. Yana Sunan Ibn Majah, babu du'a'i bil afwi wal afiya, hadisi ne wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa babu wata addu'an da tafi daraja ga musulmi kamar wannan addu'a da muka karanta. Babu wannan addu'a mai yiwuwa. Shi yasa Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin addu'an nan da safe da yamma, saboda babu addu'an da tafi ta daraja. Kana roƙon Allah ya yafe maka, kana roƙon Allah ya kare ka daga musiba ta duniya da lahira. Wanda wannan shine babban garkuwa ga musulmi. Wannan ita ce babbar garkuwa ga musulmi, domin babu mai iya kare ka daga musiba in ba Allah ba, babu mai iyawa. Kuma wannan addu'ar baka daina yin ta ba, kana yi da safe kai da yamma, kai da safe kai da yamma. Kaga mutum bai saki jiki da cewa ya samu tsaro ba, bare ya dogara da shi. Yawaita addu'a din yana ƙara tawakkalinka ga Allah, yana tabbatar kana nuna ma Allah kai ba za ka iya kare kanka ba in bai taimaka maka ba. So kaga yana ƙara maka imani da Allah, yana ƙara ma tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ba da misali da hadisin Abbas, bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, allimni shay'an ad'u bihi, ka koya min wata addu'a da zan riƙa yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallallahu al'afwa wal afiya, ka roki Allah ya yafe maka, ka roki Allah ya baka tsaro, ya ma kariya daga aukuwar musiba. Abbas ya ce, summa ataituhu marratan ukhra, na sake dawowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce, ya Rasulullahi, allimni shay'an ad'u bihi. Tana yiwa Abbas bai gamsu da wannan bayanin ba, yana ga kamar akwai addu'an da tafi shi, tafi wannan. Ya sake dawowa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya Abbas, ya amma Rasulillah, ya Abbas, ya baffan manzon Allah. Me yasa ya faɗa? Saboda yana tuna ma Abbas, ya ce, ai na san kai baffana ne, idan ma akwai addu'ar da zan ba wani, bai kamata a ce na hana ka ba. Shi yasa ya kira shi ya amma Rasulillah, ya babban manzon Allah. Manzon Allah yana nuna masa in ma akwai wanda zan magata, bai wuce kai ba fa. Sai ya ce masa, salillah al'afiyata fi dunya wal akhirah. Ya sake gaya mar wannan, ka roki Allah kuɓuta daga musibar duniya da ta lahira. Wannan ita ce addu'a mafi daraja, wanda shi yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son kai, baya ware wasu saboda na jikinsa ne ya koya musu wata falala ya ƙyale sauran al'umma. La, saboda me? Saboda rasulullahi ne ilal alamin, manzo ne na Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya, zuwa ga talikai duka 'yan adam. Idan manzon Allah ya yi son kai, to bai isar da saƙon Allah ba.
Saboda haka yasa duk abin da manzon Allah ya koya mana waje, shi ya koya mana gida, babu bambanci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai kuma hadisin Aisha wanda shi ma mun ba da misali da shi a baya. Aisha take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, gashi muna watan Ramadan, da Allah zai nuna min daren Lailatul Qadr, wace addu'a kake gani yafi dacewa in yi? Kaga daren ijaba kenan. Daren Lailatul Qadr dare ne na ijaba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuli, sai ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kaga nan ma manzo Allah ya koya mata ta roki Allah yafewa game da laifuka. Mun ba da misali da hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da addu'a mafi daraja, wato ita ce ka roki Allah ya yafe maka, kuma ka roki Allah ya tsare ka daga fitina da kuma musiba ta duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba. حدثنا علي بن المديني قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن المخزومي قال حدثنا عبيد بن رفاعة الزرقي عن أبيه. Ubaid bin Rifa'at az-Zuraqi ya karbo hadisin daga mahaifinsa, shine Rifa'atu bin Rafi'in az-Zuraqi. Rifa'atu bin Rafi'in az-Zuraqi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, ya ba da labari ya ce, lamma kana yawmu Uhud, a lokacin da ranar yaƙin Uhud ya kasance, ranar da aka yaƙin Uhud, wanda shine yaki mai tsanani da ya auku ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kafirai sun taho har Madina. Wanda ya tafi Madina ya ga dutsen Uhud, ya ga inda wato aka yi wannan yaƙi tsakanin gurin da Madina, wanda yanzu duk ya haɗe, duk gari guda ne. Kafirai har sun iso Madina, saboda haka an samu tashin hankali ƙwarai. Ya ce wanka fa'al mushrikun, kafirai sun kawo hari. Wanka fa'a ma'anarsa a garal mushrikun alal muslimin, kafirai sun kawo hari akan musulmai, sun riga sun iso Madina. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masahabbai, istawu, ku daidaita sahu, hatta usniya ala rabbi azza wa jalla, har dai in yi yabo ga Allah mahalicci na mabuwayi mai ɗaukaka. Fasaru khalfahu sufufan, saboda haka sai sahabbai suka yi sahu sahu a bayan shi. Me za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a zai, amma duk sun yi sahu a bayan shi, sahu na yaƙi. Ba wai yana nuna idan ana buƙatar addu'a sai a yi sahu kawai a yi addu'a bala, sahu ne na yaƙi. Saboda akwai hadisai da yawa da suka tabbatar da falalan addu'a a lokacin da aka yi sahu, lokacin da za a gwabza yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Fasaru khalfahu sufufan, saboda haka sahabbai sun kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sahu sahu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, Allahumma lakal hamdu kulluhu, ya Allah, yabo gaba ɗayansa ya tabbata gare ka. Allahumma la qabida lima basatta, ya Allah, babu mai riƙe abin da ka sake. Wala muqarriba lima ba'adta, kuma babu mai matso da abin da ka nisantar. Wala muba'ida lima qarrabta, kuma babu mai nisantar da abin da ka matso da shi. Wala mu'tiya lima mana'ta, kuma babu mai bayar da abin da ka hana. Wala mani'a lima a'taita, kuma babu mai hana abin da ka riga ka bayar. Kaga sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yabo ga Allah, shi yasa ya ce hatta usniya ala rabbi. Wannan shine ladabin addu'a, ka fara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin nan ka roke shi. Sai manzon Allah ya ce, Allahumma bsut alaina, ya Allah, ka shimfiɗa mana, min barakatika, wani sashi na albarkokinka, wa rahmatika, da kuma rahamarka. Ka shimfiɗa mana wani yanki na albarkokinka da kuma rahamarka.
Abu Mansur As-Sa'alibi shine mai littafin Fiqhul Lugha, wanda ya rasu a hijira ta 134, shekararsa 1306 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama. Akwai bambanci tsakanin, da za a tambaye ka me bambancin albarka da rahama. Annabi ya roki duka, Allah ka shimfiɗa mana wani yanki na albarkokinka da kuma rahamarka. Me ya bambanta su? Don akwai misali, kamar misali lokacin da muke tahiya, wanda shi Abu Mansur ya bada misali da wannan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah kai albarka ga Muhammad, Allah kai albarka ga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da albarka da kuma rahma? Sai ce usbit lahu wa adim ma a'taitahu min at-tashrif wal karama. Wato rahama kyauta ce ta Allah ga bawa, albarka kuma fa dawwamar wannan kyautan. Saboda haka albarka tana gaba da rahama, albarka tana gaba da rahama. Yace tutlaqu aidan ala ziyada. Rahamar Allah tabaraka wa ta'ala yana iya baka rahama ɗaya, amma ya dawwamar da rahamar shine albarka. Rahamar kuma ta hayayyafa babu iyaka shine albarka. Saboda haka albarka ta fi rahama yawa, hatta a sashin Larabci, bare kuma ta bayani yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce albarka, to ana nufin rahamar Allah da ba ta da iyaka, rahamar Allah da take hayayyafa da babu iyaka. Kuma in ka lura, saboda yadda musulmai suke wannan salati ga manzon Allah tun zamanin sa har yanzu, Allahumma barik ala Muhammad, Allah kai albarka ga Annabi Muhammad, sai ya zamanto ba a taba dan adam mai albarka kamar manzon Allah ba. Saboda har yanzu wato darajarsa karuwa take. Babu dan adam a halittar mutum wanda ya samu karama, ya samu ɗaukaka, ya samu karɓuwa wajen mutane kamar manzon Allah, babu shi. Saboda in ka lura, ko kai kadai sau nawa kake wa manzon Allah addu'a, sau nawa kake tuna shi a rayuwarka? Ba ka yin sallah sai ka yi iqama akwai shi, sai an yi kiran sallah akwai shi. A sallar ka in baka yi ma tahiya ba, sallar ba ta yi ba. In ka yi tahiyar dole sai ka yi salati ga manzon Allah. In ka ce barin yi sallah babu salati, sallar babu ita. Saboda haka dole ka yi wa manzon Allah salati. Wannan sallah in ka ɗauka biyar ake, ba ma nafila. To nafila raka'a nawa kake a rana? Shin kana wa mahaifinka wannan addu'a inda kake wa manzon Allah? Ina, babu ɗan adam da ake ma addu'a irin manzon Allah. Saboda haka sai ya zama wannan ɗin ya tabbata rahamar da manzon Allah ya samu rahama ce mai albarka. Rahamar ta ma ɗara rahamar da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ake cewa kama barakta ala Ibrahim. Sai ya zamanto Allah ya karɓa, sai ya zamanto albarkan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, albarkan ta ɗara albarkan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu. Manzon Allah ya ce, Allah ka ba mu wani yankin albarkanka da rahamarka, wa fadlika da falalarka. Me falala? Wato shine ƙari. Ya kamata mu bambanta rahama da falala. Rahama da falala, falala ita ce ƙari. Falala ita ce ƙari. Allah ya baka abinda zaka ci ka ƙoshi, to ka samu rahamarsa. To amma sai aka ƙara maka da buhu uku ko biyu ko hudu har ma ka ajiye a kicin. To wannan falala ne ko? Falala ne. Bayan ma buƙatar ka amma ƙari akan abin da kake buƙata shine falala. Saboda shi Allah in ka roƙe shi rahama ka ƙara da falala. Babu wanda ake ma wannan roƙo sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kadai ke iya baka ya ƙara ma. Allah ka ƙara mana rahamarka. Wa rizqika, da arzikinka. Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqima. Ya Allah, ina roƙonka ni'ima mai dawwama. Allazi la yahulu wa la yazul, wanda bai canzawa kuma bai gushewa, babu canji baya karewa. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawmal aila. Ya Allah, ina roƙonka ni'ima a ranar buƙata. Ita ce ranar buƙata, ita ce ranar kiyama. Wal amna yawmal harbi, da kwanciyar hankali a ranar da yaƙi ya same mu. Allahumma a'izan bika, ya Allah muna neman tsarin ka, min su'i ma a'taitana, Daga munin abin da ka ba mu, saboda Allah yakan baka abu amma cikin abin kuma ya zama akwai sharri. Domin kowane abu Allah ya baka, wannan abin in baka yi dace ba yana iya canza ma ya zama sharri. Allah ya baka dukiya, ita dukiya tana tafe da abu biyu, akwai alheri akwai sharri ko? Saboda haka kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da Allah ya baka ya kare ka daga sharrinsa. Wa sharri ma mana'ta minna, kuma muna neman tsarin ka daga sharrin abin da ka hana mu. Shi kansa abin da Allah ya hana ka shi ma yana da sharri. Idan Allah ya baka abu, wannan abin akwai sharri akwai alheri. Idan Allah ya hana ka abu, hana ka da yayin akwai alheri akwai sharri. Ta yaya? Misali, ya baka dukiya, to dukiya tana da alheri tana da sharri, saboda zaka iya amfani da ita wajen neman lahira, zaka iya amfani da ita ka rasa aljanna. Kaga akwai alheri akwai sharri. To idan Allah ya hana ka dukiya fa, hana kan ma akwai sharri. Ya akai? Saboda akwai hasada. Kayi kayi baka samu ba, ga sa'anka ya samu dukiya fiye da kai, kai ka rasa. To rasa wanda kai sharri ne, domin zaka koma hasada gare shi. In kai hasada ya zama sharri, in kai bakin ciki ya zama sharri. Kuma duk sa'ilin da ka gani sai ranka ya ɓaci, ya aka yi wane ya samu ni ban samu ba. Kaga halaka ta samu dan adam. Allah kare mu. Sai manzon Allah ya ce, Allahumma habbib ilaina al-iman, ya Allah ka ƙaunatar mana imani, ka sa mana son imani. Dan kyauta ce ba kowa yake samu ba. Allah ka samu mu samu wannan kyautar. Ka ji kana son imani a zuciyarka, wannan kyauta ce mai girma. Allah ka sa mana son imani, wa zayyinhu fi qulubina, ka ƙawata imanin a cikin zukatanmu. Wa karrih ilaina al-kufra, Allah ka kyamatar mana kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyana da sabon Allah. Ka sa zukatanmu su riƙa kyamar kafirci da fasikanci da kuma sabon Allah. Waj'alna minar rashidin, Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Allahumma tawaffana muslimin, Allah ka amshi rayukanmu muna musulmai, wa ahyina muslimin, kuma ka raya mu muna musulmai, wa alhiqna bis salihin, Allah ka hada mu da mutanen ƙwarai a kiyama. Gaira khazaya, ba masu bakin ciki ba, wala maftuni na kuma ba waɗanda aka fitini aqidarsu ba. Domin wani yana samun fitinar aqida kafin ya mutu. Allah ka tsare mu. Allahumma qatilil kafara, ya Allah ka la'anci kafirai, alladhina yasudduna an sabilika, waɗanda suke kange mutane su hana su bin hanyarka, wa yukadhibuna rusulaka, kuma suke ƙaryata manzanninka. Waj'al alaihim rijzaka wa azabaka, Allah ka sanya musu arrijizu da al'azabu. Me bambanta su? Nan ma malamai sun yi saɓani akai, domin kalma ta arrijizu ta zo a cikin Alkur'ani, haka nan kalma ta azaba, kamar misali a Suratul Baqara aya ta 59, Allah yana magana akan Banu Isra'il, fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna 'ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i, rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Mun saukar da arrijizu akan Banu Isra'ila saboda fasikancin su. Menene arrijizu? Shi Abdullahi bin Abbas ya ce da arrijizu da al'azabu ma'anarsu ɗaya. To amma wasu malamai suna ganin tun da har ya taho arrijizu ta zo, al'azabu shi ma ya zo, kuma gashi sun haɗu a addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna ba abu ɗaya ba ne. Da a ce abu ɗaya ne manzon Allah ba zai maimaita shi ba. Arrijizu da al'azab, al-Imam Tabari in ka duba tafsirin wannan ayar ta Suratul Baqara ya kawo dalilai da suke nuna arrijizu shine al'azab. Ya ce wa qad dallalna ala anna ta'wil ar-rijzi al'azab, mun kawo dalili da ke nuna cewa da arrijizu da al'azab ma'anarsu ɗaya. Amma akwai fahimtar da take nuna arrijizu shine annoba. Allah yakan saukar da annoba saboda yawan zunubi, arrijizu. To akan wannan fassara malamai da yawa suka tabbatar abin da ake nufi da arrijizu shine annoba da Allah ke saukarwa saboda an saba mishi, sabanin azaba ta hallaka mutane. Annoba dalilin ta saboda sabon Allah, wanda har yanzu muna gani saboda yawan sabon Allah sai Allah fito da wasu cututtuka tamfar annoba, a rasa yanda za a yi a magance su. Wanda shi ake nufi da arrijizu. Wanda azaba kuwa tana iya zuwa kai tsaye ga 'yan adam, kamar girgizan ƙasa ko wutan dutse da sauransu.
Yace azabullahi jalla sana'uhu asna'un mukhtalifa. Al-Imam Tabari ya ce azabar Allah ba iri ɗaya bace, iri iri ne. Akwai nau'in da ake kiransa ar-rijzu. Wannan ar-rijzu din wato yana iya ɗaukan ma'anar at-ta'un, wanda shine annoba wanda Allah ya saukar da shi ga Banu Isra'il. Wa ja'izun an yakuna ghayruhu, yana iya zama kuma wani nau'in azaba ne. Don haka idan mutum ya fassara ar-rijzu da al-azab ma'ana guda, bai saba ba, bai laifi ba. Idan ka fassara ar-rijzu annoba, al'azab azaba, nan ma baka yi laifi ba. Wato duka an samu malamai da suka yi bayani a kansu. Wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu kenan. Manzon Allah ya karasa da Allahumma qatilil kafara, ya Allah ka la'anci kafirai. Idan aka ce qatil, ana nufin la'anta. Allah ka la'anci kafirai, alladina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi, ilahal haq, abin bauta wato na gaske shine ilahal haq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan a ƙarshen addu'arsa. To qala Aliyun, al-Imam Bukhari ya ce Ali bin al-Madini shine ya rawaito hadisin. In ka duba farkon hadisin, Ali bin al-Madini ya ce wa sami'tuhu min Muhammad bin Bishr al-Abdi. Wannan hadisin na ji shi wajen Muhammad bin Bishr al-Abdi, wa asnadahu, kuma ya bayyana isnadin hadisin. Sai ya ce wala aji'u bihi, amma ban iya kawo shi, na manta. Wannan adalci ne na malamai, adalci ne na malamai. Ya taba jin isnadin hadisin ta wajen ta bakin wani malami, amma ba zai iya kawo isnadin ba, amma dai ya kawo wannan. Wallahi alhamdu. Hadisin wannan addu'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ta inganta, yana Sahihu Fiqh Sira. Addu'ar nan tana Sahihu Fiqh Sira, shafin 264. Kuma hadisin yana al-Musnad na al-Imam Ahmad, yana Sahihul Adab, kamar yadda muka karanta sha nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Manzon Allah ya roki Allah ya ba su nutsuwa a lokacin da ake yaƙi, wato yaƙin nan da za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba ya ga cewar babban abin tashin hankali shine kafirai sun riga sun iso Madina. Saboda haka jama'a suna razane, musulmai sun firgita, hankalinsu ya tashi. Babban abin da yake ba da nasara a lokacin yaƙi shine mutum ya samu karayar zuciya. Manzon Allah sai ya roki Allah ya cire wannan karayar zuciya ɗin daga wato zukatun sahabbansa. Allah ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa da yarda da hukuncin Allah da sha'awar aljanna da kyaman kafirai. Idan aka samu wannan, to ba za su damu ba. Wannan yaƙin wato za a iya cin nasara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a lokacin da za a yi yaƙin Uhud. Ya roki Allah subhanahu wa ta'ala wato nutsuwa ga musulmai. In ka lura cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa amin, yana cewa wal amna yawmal harbi, wal amna yawmal harbi. Allah, muna roƙonka amana, shine kwanciyar hankali a ranar da ake yaƙi. Kai za ka ɗauka kamar ba zai yiwu ba, kuma ya yiwu. Domin a ce yaƙi ya shigo haggari amma kuma an samu kwanciyar hankali, za ka ɗauka ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma Allah sai ya gaya mana ya yiwu, ya sa a cikin Ƙur'ani. Allah ya saka wannan a cikin Alƙur'ani don ya tabbatar maka abin da manzo ya roƙa haka ne. In ka dubi Suratu Ali Imran aya ta 154, Allah ya ce thumma anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatun minkum. Wato sai Allah ya saukar da kwanciyar hankali. Thumma anzala alaikum min ba'dil gammi, min ba'dil gammi, bayan da kuna cikin bakin ciki, damuwa, bacin rai, tashin hankali mai yawa, sai Allah ya saukar da amanatan, Allah ya saukar da kwanciyar hankali. Sai manzon Allah ya ce nu'asan, har ma gyangyaɗi kuke. Yanzu ka taba jin a ce ana filin yaƙi mutum yana gyangyaɗi? Ai ba zai yiwu ba. Ko ka yi kwana 10 ba ka yi bacci ba, a ce yanzu an tsaya filin yaƙi kai gyangyaɗi, ba zai yiwu ba. To amma ga sahabban manzon Allah sai gyangyaɗi suke. Allah ya ce ya gasha ta'ifatun minkum, Yagsha ta'ifatan minkum, gyangyaɗi yana mamayan wani yanki cikin ku. Kuma lokacin da aka zo yaƙin Uhud, saboda aka sa Imam Bukhari ya kawo hadisin, ya kawo addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 4562 a Jami'u Sahih, hadisin Abu Talha, Abu Talha mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik. Abu Talha ya ce: gashinan nu'asu wa nahnu fi masafina yawma Uhud. Gyangyaɗi ya mamaye mu, muna sahun yaƙi a ranar Uhudu. Saboda addu'ar manzon Allah, ga kafirai a gabansu, amma kuma sahabbai suna gyangyaɗi. Nan take Allah ya amshi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha ya ce: faja'ala saifi yasqutu min yadi, takobi na sai ya faɗi, sai in sunkuya in ɗauka, takobi ma faɗuwa yake. Wa akhudhuhu wa yasqutu, in na ɗauka kuma can jima sai ya faɗi, sai in sunkuya in ɗauka. Kafin a yaƙin, kaga kwanciyar hankali ne yanda Allah Annabi ya roƙa kuma Allah ya bashi. Hadisin yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Sahih Bukhari. Akwai bayanin Anas bin Malik da yake cewa Abu Talha ya gaya masa: gashina wa nahnu fi masafina yawma Uhud, annahu kana fi man gashiyahu nu'as yawma izin. Wato Abu Talha yana cikin waɗannan gengedi ya kama su, sahabbai suna filin yaƙi. Yana cewa: faja'ala sayfi yasqutu min yadi wa akhudhuhu wa yasqutu min yadi wa akhudhuhu wa ta'ifatul ukhra almunafiqun. Sai ce amma akwai wani yanki na musulmai da suka zo yaƙin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a suratu Ali Imran bai ce sahabbai gaba ɗayan su gyangyaɗi ya same su ba, la, ya ce yagsha ta'ifatan minkum, gyangyaɗin ya mamaye wani yanki ne daga cikin ku sahabbai. Saboda lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu, munafikai sun fito daga Madina tare da sahabban manzon Allah. Su waɗannan munafikai duk abin da manzon Allah yake ina ba su yadda ba. Saboda haka a cikin fargaba suke, a cikin tashin hankali suke. Shine Abu Talha yake cewa to ga munafikai, laisa lahum hammun illa anfusuhum, ba su da wata damuwa face rayukansu, don haka sun kasa gyangyaɗin, sun kasa wannan gyangyaɗi, kuma ba a yaƙin da su ba, saboda haka sun juya sun tafi. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 3008, wanda Ibnu Kasir ya ƙara da bayani cewa kar ma ka ɗauka wannan shine karo na farko da Allah ya ba mu sahabbai kwanciyar hankali za a yi yaƙi. La, wannan ya faru a yaƙin Badar ma, wanda shine yaƙi na farko. يقول تعالى ممتنا على عباده فيما أنزل عليهم من السكينة والأمنة، وهو النعاس الذي غشيهم وهم مستلئم السلاح في حال همهم وغمهم. An tafi yaƙin Badar, Allah ya magana a kai, wanda magana akan yaƙin Badar kuma ta zo ne a Suratul Anfal, yana aya ta 11. Kaga a Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, aya ta 154, Allah ya ba da labarin gyangyaɗi da sahabbai suka yi a yaƙin Uhudu. Amma a yaƙin Badar fa, a Suratul Anfal aya ta 11, idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu, wanda Allah yana magana ne akan gyangyaɗin da ya samu sahabbai a lokacin da aka tafi yaƙin Badar. Me yasa Allah ya saukar da gyangyaɗi gare su? Amanatan minhu, saboda kwanciyar hankali da Allah ya saukar daga wurinsa, wato ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdam. Wanda yana cikin hikimar da ta sa Allah ya sa su gyangyaɗi don a samu kwanciyar hankali, babu gudu lokacin da za a gwabza wannan yaƙin. Abdullahi bin Mas'ud ya ce: annu'asu fil qitali min Allah wa fi salati min ash-shaytan. Idan aka je yaki sai ka ji gyangyaɗi, to wannan kyauta ce daga Allah. Amma idan ka tsaya sallah sai ka ji gyangyaɗi, to wannan kyauta ce daga shaidan. So gyangyaɗin biyu daban ne: gyangyaɗin sallah shaidan ne, gyangyaɗi a lokacin da za a yi yaƙi daga Allah ne. Akwai labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi ma Allah ya ƙara yadda sa gare shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce: ma kana fina farisun yawma Badrin gaira Miqdad bin al-Aswadi. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, mutum ɗaya yake da doki, duk sahabban manzon Allah, mutum ɗaya shine al-Miqdad bin al-Aswad. Wa laqad ra'aytuna wa ma fina illa na'im. Manzon Allah ya yi addu'a, shikenan kuma sai suna ta bacci.
Sahabbai suka yi bacci kafin a gwabza yaki washe gari. Sayyidina Ali ya ce illa Rasulallah, babu wanda bai yi bacci ba a wannan dare sai manzon Allah. Qa'iman ila shajara, manzon Allah yana tsaye ga wata bishiya, yusalli, yana ta nafila, wa yad'u hatta subha. Manzon Allah yana nafila, yana roƙon Allah har gari ya waye. Manzon Allah bai yi bacci ba, amma duk sahabbai sun yi bacci. Dama abin da ya roƙa musu kenan, Allah ya ba su kwanciyar hankali, shikenan suka yi ta bacci. Shi kuma manzon Allah yana ta roƙa musu Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3330, wanda wannan shi ke nuna maka tasirin son Allah. Matukar kana son Allah, to Allah ba zai watsi da kai ba. Duk masoyin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimaka masa a kowane yanayi ya samu kansa. Hakanan in ka tashi yin addu'a, ka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine as-sana'u alaihi awwalan, ka fara yabo ga Allah qabla du'a'i. Manzon Allah ya fara yabon Allah Tabaraka wa ta'ala sannan ya yi addu'a, wanda akan wannan tsari yasa malamai suke karantar da mu ladabin addu'a. Farko ka yi yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi mar kirari, ka yi salati ga manzon Allah, sannan sai ka gabatar da addu'arka. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin Madarijus Salikin, mujallar na farko shafin 48, ya yi magana a kai, ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da zai yi addu'a a haka yake, tsarin addu'arsa kenan, yana fara yabo ga Allah sannan ya kawo buƙatar shi. Ka dubi wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a yaƙin Uhud, allama Allahu ibadahu kayfiyata su'alihi, wanda Allah da kansa shi ya koya mana. Domin ka dubi tsarin Fatiha, Fatiha farkonta ba roƙo ba ne, yabo ne ga Allah. Sai a tsakiyarta aka samu addu'an ta zo, wato sai da aka fara gabatar da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce shi kansa Allah shi ya koya mana yadda ya kamata mu yi addu'a. Ba wai ka ce Allah ba ni kawai, la, ka fara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amarahum an yuqaddimu bayna yadayhi hamdahu was sana'a alai wa tamjidahu. Ka yi ma Allah godiya akan abin da ya baka da farko, la in shakartum la azidannakum. Domin wani addu'ar sama wato kamar goranta ma Allah yake, maimakon ka yi godiya ga Allah da farko, sai ya zamanto ka roki Allah kai tsaye, sai ya zama tamfar kana margori. Allah baka taba bani kuɗi ba, ka bani yanzu. Kai kaga wannan shirme ne. Farko abin da ya kamata shine ka ce Allah kayi min kaza, kayi min kaza, ko ka ƙirga ni'imomin da ya maka. In ka ƙirga ka ce to Allah ina neman ƙari, sai Allah ya baka. Amma duk mutumin da zai goranta ma Allah ko ya rena ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, to ba zai samu ijaba ba. Sannan ka yi yabo ga Allah, ka yi salati ga manzon Allah. Fahatani wasilatani ila matlubihim. Duk wanda zai yi godiya ga Allah, ya yi yabo ga Allah, sannan ya roki bukatarsa, to ya cimma hanyar da zai samu biyan buƙata. Sannan ka yi tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa yadda wannan addu'a ta zo mana. Wannan addu'ar hakika addu'a ce muhimmiya, saboda haka yasa Sayyidina Umar ya riƙe ta, Allah ya kare yadda sa gare shi, wanda labarin sa yana a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Addu'an nan da muka karanta da Annabi yayi a lokacin da aka tafi yaƙin Uhud, Sayyidina Umar yana yin ta idan yana sallar jam'i. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin sa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu sahihan mawsula, ya ce hadisi ne ingantacce, isnadin sa ya isa ga Sayyidina Umar, ya taho ta hanyar Ubaid bin Umair. Al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar gaskiya ne. Sayyidina Umar tun ranar da manzon Allah ya wannan addu'a a yaƙin Uhudu sai ya riƙe addu'an nan. Sayyidina Umar ya haddace, saboda haka idan yana limanci sai yana sawa. Me ya faru zamanin sa? Saboda riko da wannan addu'a sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma shugabancin Sayyidina Umar albarka, Allah ya sanya ma mulkin sa albarka. Har Sayyidina Umar ya bar duniya bai ga abin da ya bata masa rai dangane da mulkin shi ba. Allah ya ƙara yadda sa gare shi. Ubaid bin Umair ya ce inna Umar radiyallahu anhu qanata ba'da ruku. Sayyidina Umar sai yana yin alqunut idan an dago daga ruku'u, yana yin alqunut a sallah, wanda yana cikin dalilai da suka sa mazhabar al-Imam Malik suke riko da alqunut musamman a sallar asubahi.
Yana cewa Allahumma ghfir lana walil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wa alif baina qulubihim. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa mu'minai maza da mata, ka gafarta wa musulmai maza da mata. Allah ka haɗa zukatansu, wa aslih zata bainihim, Allah ka shirya tsakaninsu, wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim, Allah ka ba su nasara akan maƙiyanka kuma maƙiyansu. Sai ya ce Allahumma la'an kafarata ahlul kitab, ya Allah ka la'anci kafiran Ahlul kitabi. In ka lura cikin addu'a da muka karanta, Allahumma qatil, manzon Allah ya faɗi haka. Sayyidina Umar ya ce Allahumma la'an kafarata ahlul kitab alladhina yasudduna an sabilika, ya Allah ka la'anci kafirai daga cikin Ahlul kitabi waɗanda suke hana mutane bin addininka, wa yukazzibuna rusulaka, kuma suke ƙaryata manzanninka, wa yuqatiluna awliya'aka, kuma suke yaƙan masoyanka. Allahumma khalif baina kalimatihim, Allah ka raba tsakanin, wato ka raba tsakanin maganganunsu, wato Allah ka raba tsakaninsu. Wa anzil wa zalzil aqdamahum, Allah ka girgiza sawayensu. Wa anzil bihim ba'saka alladhi la tarudduhu anil qaumil mujrimin, Allah ka saukar musu da azabarka wanda baka kawar da ita ga masu laifi. Sai na Umar ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka wala nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruka. A wata riwaya ya ce yakfuruka. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa laka nas'a wa nahfidu wa nakhsha azabaka aljidda wa narju rahmataka inna azabaka bil kafirin mulhaqun. Wannan addu'ar Sayyidina Umar ne. Wannan in ka lura tsarinta shine ya taho addu'ar ta alqunut da ake a littafin mazhaba ta al-Imam Malik. Kuma hadisin Sayyidina Umar ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil mujallal na 2 shafin 170, kamar yadda al-Imam Al-Baihaqi ya tabbatar da isnadin hadisin. Me dalilin da yasa Sayyidina Umar ya ɗauki wannan addu'a? Saboda albarkanta. Addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da za a yi yaki, hakika addu'a ce muhimmiya wanda yana da kyau musulmi ya haddace ya riƙa gabatarwa. Ba lallai ne sai za a yi yaki ba. Sai babi na gaba, babi na 292, addu'a indal karɓi, babin addu'a idan musibar ta riga ta auku, wato lokacin tashin hankali shine alkarbu. Indal karɓi, lokacin tashin hankali, lokacin da aka shiga damuwa shine alkarbu. Ga addu'a lokacin da aka shiga damuwa. Kaga waɗancan addu'o'i da muka karanta don rigakafi ne, amma nan fa idan musiba ta riga ta auku, ka riga ka shiga damuwa, to wace addu'a za ka yi? Waɗancan kafin a shiga damuwar ake yi, mu bambanta su da wannan. Waɗancan addu'o'i da muka karanta in kana yi kana samun garkuwa ne, kana samun wato kariyar Allah, kada ma mutum ya shiga damuwa ɗin. To amma daga nan idan damuwar ta same ka, me ya kamata ka yi? حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي العالية، أبو العالية شيني رفيع بن مهران، عن ابن عباس. Har yanzu mun kawo hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kare yadda gare shi da mahaifinsa. Qala Abdullah bin Abbas ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u indal karɓi, annabi ya kasance yana addu'a a lokacin damuwa. La ilaha illallah al-azimul halim, babu abin da ke cancanta a bauta mafaci Allah mai girma, Allah mai dauriya. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi, babu abin da ke cancanta a bauta masa face Allah. Allah shi ke da ikon sammai, shi ke da iko da ƙasa. Wa rabbil arshil azim, kuma Allah shi ke da iko da al'arshi mai girma. Hadisin zai sake kawo shi a gaba, bari mu karanta na gaba. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا عبد الملك بن عمرو القيسي قال حدثنا عبد الجليل بن عطية القيسي عن جعفر بن ميمون التميمي قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر. عبد الرحمن بن أبي بكر yaron sahabi ne, babansa shine Abu Bakra. Abu Bakra asalin sunansa ba Abubakar ba, Abu Bakrata asalin sunansa Nufai'u bin al-Haris as-Saqafi, mutumin Ta'if. Yaron ya tambayi babansa, ya abati, ya kai baba, inni asma'uka tad'u kulla gadatin, Ni ina jinka kana wata addu'a kowace safiya, kana cewa Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a jikina. Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani lafiya a jina. Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya a ganina. La ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta abota maface kai. Tu'iduha thalasan, kana maimaita wannan addu'a sau uku, hina tumsi, a lokacin da kai yammaci, wa hina tusbihu, haka lokacin da kai safiya, salasan, kana yi sau uku. Kaga yaron yana da kulawa, har ma ya iya kiyaye addu'ar da mahaifinsa yake da safe da yamma. Wata kulu, kuma kana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, ya Allah ina neman tsarinka game da sharrin kafirci da talauci. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman tsarinka game da azaban kabari. La ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta abota maface kai. Tu'iduha thalasan, wannan addu'ar ma kana maimaita ta sau uku, hina tumsi, lokacin da kai yammaci, wa hina tusbihu salasan, haka lokacin da ka wayi gari kana addu'an nan sau uku. Yaron yake tambayan babansa, wato kamar hikima ce, bai ce ma baban meye hujjanka ba, wannan kalmar babu ladabi a ciki ko? Kaga bai ce me hujjarka baba, kaga akwai rashin kunya. Sai ya ce na ji kana yin haka sau uku da safe, sau uku da yamma, kuma na ji wata addu'a ma sau uku da safe, sau uku da yamma. Sai ya shiru. Baban ya gane, sai ya ce na'am ya bunayya, haka ne ya kai ɗana, sami'tu Rasulallah ya ƙulu bihinna, na ji manzon Allah yana faɗin su, wa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi, kuma ni ina son in sunnanta da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ina son in yi riko da sunnar Manzon Allah. Kaga ya tabbatar abin da yake yi ya ji shi ne daga wajen wane? Wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan addu'o'i hakika suna da muhimmanci ƙwarai, kamar rigakafi ne su ma. Allah ka bani tsaro ta jikina, shine afini, wato Allah ka kuɓutar da jikina daga fitina, ka kuɓutar da jina daga wata fitina ko musiba, ka kuɓutar da ganina daga wata fitina ko musiba. La ilaha illa anta. Da yamma ka yi addu'a, Allah ina neman tsarin ka game da sharrin kafirci. Ka yi wannan addu'a da yamma, ka yi da safe. Allah ina neman tsarin ka game da kafirci, ina neman tsarin ka game da talauci. Da yamma kayi, da safe kayi, da yamma kayi, da safe kayi, kana ta yi, Allah zai kare ka. Allah zai raba ka da sharrin kafirci da kuma sharri na talauci. Sau da yawa muna shiga damuwa ne saboda mun yi watsi da sunnar Manzon Allah. Da za mu dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da mun taras da tsira. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allah ka samu iya. To sai baban ya ƙara mishi kuma ya ce wa ƙala Rasulullah, kuma manzon Allah ya faɗa ya ce da'awatul makrubi, addu'o'in wanda ya shiga damuwa, domin alkarbu shine ma ya dahamul mar, damuwar da take zuwa mutum kwatsam ita ce ake kira alkarbu da Larabci. Mimma ya akudu bi nafsihi wa yagummuhu wa yuhzinuhu, damuwar da tana iya sa ka rasa ranka, shine damuwa da take faɗo wa mutum, mutum bai yi tsammanin ta ba, bakin ciki mai tsanani ya samu mutum, wannan shi ake kira alkarbu. Irin wannan tashin hankalin in ya same ka nan take, ga addu'an da za ka yi. Ka samu bakin ciki, ka ji labari mara daɗi, ko ya shahi dukiyarka ko iyalinka ko 'ya'yanka, don yana faruwa da mu yau da kullum. Abinda baka san shi ba kurum kwatsam sai gashi ya faɗo, labari ya iso gare ka, labari mara daɗi yana zuwa maka. Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamaka nake fata, wala takilni ila nafsi tarfata ain, Allah kada ka dogarar da raina makaina gwargwadon kiftawar ido, kar ka banni in ji da kaina, shine la takilni ila nafsi. Allah kar ka banni in ji da kaina tarfata ainin, gwargwadon kiftawar ido. Wato Allah ka ɗauki ɗawainiyar al'amurana, kar ka banni in yi wa kaina dan ba zan iya ba. Wa aslih li sha'ani kullahu, kuma ka gyara min al'amari na baki ɗayansa. La ilaha illa anta, wato ba abin da ke cancanta abota maface kai. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babu ma yaqulu idza asbaha. Malamai da yawa sun kawo hadisin nan, Wato hadisin Abu Bakra Nufai ibn al-Haris as-Saqafi. Saboda haka zaka ga wannan yana cikin addu'o'i da ya kamata a ce mutum yana zikirin safe da zikirin yamma, zaka riga ganin shi saboda addu'an ta inganta. Amma in banda al-Imam Bukhari shine ya kawo wala takilni. In ka lura da addu'an, Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamaka nake fatan samu, wala takilni ko wala takilni wawun. Liman Bukhari shi kada ya kawo, sauran zaka ga fala takilni ila nafsi. Saboda haka yasa in ka dubi zikiri, littafan zikiri, zaka riƙa ganin fa'un ne, amma gashi nan wawun ne, duk da cewar duk ba laifi ba ne. Yana kitabu du'a na al-Imam Tabarani, babu du'a inda al-karbi wa shada'id. Haka nan kitabu da'awat na al-Imam al-Baihaqi, ya ce fi du'a'il mudtarri, maimakon du'awatul makrubi. Sai Abubakar ya ce du'a'ul mutarri, wato addu'ar wanda ya shiga matsi. Haka ne ya zo cikin kitab al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, kitabu du'a. Wato hadisin isnadinsa yana da kyau, ya zo cikin Tamamul Minna, yana shafin 232, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3338, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 2756. Akwai riwayar da aka samu ta Anas bin Malik, domin hadisin da muka karanta hadisin Abubakara ne wanda yaronsa Abdurrahman ya rawaito, Abdurrahman bin Abi Bakrah. Amma al-Imam Nasa'i ya kawo hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce kunna ma'a Rasulillahi fil masjid, muna tare da Annabi a masallaci sallallahu alaihi wasallam, hatta idza tala'at ash-shamsu, sai rana, hadda rana ta bullo bayan sallar asuba. An yi sallar asuba, an zauna a masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai kowa yana zikirinsa har da rana ya fito. Da rana ta fito, kharaja Rasulullah wattaba'tuhu, sai manzon Allah ya fita daga masallaci, sai na bi shi, inji Anas. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in talik bina hatta nadkhula ala Fatima binti Muhammadin. Yace ma Anas, zo mu tafi, ina so in je wajen Fatima. Fadakalna alaiha, sai muka shiga gidan Fatima muka same ta. Fa idza hiya na'imatun muttaji'a, sai gashi tana bacci tana kwance. Faqala, sai manzon Allah ya ce ya Fatima, ma yunimuki fi hadhihi sa'a, me yasa ki barci a irin wannan lokaci? Qala, sai ta ce ma ziltu inda albarihati mahmuma ya Rasulullahi, tun jiya nake fama da zazzaɓi. Qala, sai manzon Allah ya ce fa aina du'a alladhi allamtuki, to ina addu'a da na koya miki? Qala, sai ta ce nasitu, na manta ya Rasulullah. Fa qala, sai manzon Allah ya tunatar da ita ya ce kuli, ki riƙa cewa ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin wala ila ahadin minan nasi. Ki riƙa faɗin wannan addu'a, ya hayyu ya qayyum. Tana tawassuli wato da siffofin Allah na rayuwa da kuma tsayuwa da kansa. Bi rahmatika astaghith, ya Allah ina neman agaji wato ta rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, ka gyara min al'amura na baki ɗaya. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kar ka ƙyale ni in ji da kaina gwargwadon kiftawar ido. Wala ila ahadin minan nasi, kuma kar ka ƙyale ni in dogara da wani cikin mutane. Wanda duk Allah ya cire dogaro da ɗan adam daga zuciyarsa, ya sa dogaro da Allah a zuciyarsa, ya yi babban rabo. Ba ƙaramin kyauta ba ce, wato ba ƙaramin kyauta ba ce, ba kowa yake samunta ba. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kuma shi ma isnadin sa yana da kyau, hadisin Anas bin Malik. Wanda addu'ar in ka lura ta yi kama da addu'ar da Abubakar ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Yasa manzon Allah ya ce addu'ar wanda ya shiga damuwa. Ashe ita kanta damuwar tana iya zama na rashin lafiya, saboda yanda Fatima Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mata addu'an, ba ta da lafiya, zazzaɓi ya dame ta, amma manzon Allah ya ce ta yi wannan addu'a. Hatta wanda ba shi da lafiya inda zai yi wannan addu'a, Allah zai yaye mara. Saboda rashin lafiya wato shi ma yana cikin nau'in musiba. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4791.
Da Silsilatu Sahiha hadisin 227, da kuma Sahihu Targhib hadisin 654. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ma yana kama da wannan. Hadisin Abubakara shi ya zo a cikin Al'adabul Mufrad. Hadisin Anas bin Malik ya zo a Sunanin Nasa'i. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Rasulullah idan nazala bihi hammun aw gammun. Abdullah bin Mas'ud ya ce shi manzon Allah idan damuwa ta sauko mar, kala sai ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Kaga nan ya zo a taƙaice, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. A taƙaice haka idan ma da za ka yi ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisin Abdullah bin Mas'ud ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 4791. A nan malamai sun yi sharhi game da wannan addu'a, tana da albarka sosai domin ita ce addu'ar da mutum zai yi idan ya shiga damuwa. Shi yasa al-Imam Bukhari ya ce babu du'a indal karɓi. Lokacin da ka shiga damuwa babu addu'an da za ka yi da ta wuce waɗannan. Waɗannan addu'o'in su ne suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda zai yi to insha Allah Allah zai raba shi da wannan damuwa, duk wanda zai yi wannan addu'a. Al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir yana juz'i na 3 shafin 526 ya ce in ka lura da addu'an nan, khatamahu bi hadhihi al-kalimat al-khuduriyya ash-shuhudiyya, kowanne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karasa da la ilaha illa anta. Bayan addu'a sai aka karasa da la ilaha illa anta, isharatan ila anna ad-du'a innama yanfa'u al-makruba wa yuzulu karbahu idza kana ma'a hudurihi wa shuhudihi. Wato wannan zikiri yana taimakon mutumin da ya shiga damuwa, amma fa in ya tabbatar da babu abin da ke cancanta a bauta masa Allah. Saboda haka yasa ƙarshen addu'an ta zo da la ilaha illa anta. Wa man shahida lillahi bit tauhidi wal jalali, duk wanda ya tabbatar Allah shine makaɗaici, Allah shine mai ɗaukaka, Allah shine mai iya kawar da damuwa ga ɗan adam, ma'a jam'il himma, ya zama zuciyarka ta tabbatar da haka, baka shakka, wa huduril bali, fa huwa hariyun bi zawalil karɓi fi dunya. To la shakka wannan a rayuwarsa ta duniya, wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawar masa da wannan damuwa. Bayan an kawar maka da damuwar a duniya fa, war rahmati wa raf'i darajati fil uquba, a kawar maka da damuwa sannan kuma an maka tanadin lada a kiyama, saboda kayi riko da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na 702, haddasana Muhammad bin Abdul Aziz Ar-Ramli قال حدثنا عبد الملك بن الخطاب بن عبيد الله بن أبي بكر قال حدثني راشد أبو محمد راشد بن نجيح الهماني، راشد بن أبي نجيح الهماني، أن عبد الله بن الحارث، شنو عبد الله بن الحارث الهاشمي، قال سمعت ابن عباس، يتي ناجي عبد الله بن عباس يقول yana cewa kana النبي صلى الله عليه وسلم، annabi ya kasance ya kulu indal karɓi, yana faɗi a lokacin da ya shiga damuwa. Manzon Allah yana cewa la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, Allahumma sarif sharrahu, ya Allah ka kawar da sharrinsa. Manzon Allah yana wannan. So kaga wannan zikirin sai ya zo da farko, shi ya fara kawo shi a babu du'a indal karɓi, ya sake kawo shi a nan, illa dai akwai ɗan ƙari da babu shi a wancan lafazin. Wannan lafazin shine mafi dacewa. Yana Aljami'u Sahih na al-Imam Bukhari, kitabu da'awati, babu du'a indal karɓi, kamar yadda ya babi a nan babu du'a indal karɓi, haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Haka nan yana Sahihu Muslim, kitabu zikiri, babu du'a karɓi. Amma yadda ya taho a Sahihu Muslim ta riwaya Sa'id bin Abi Aruba an Qatada, isnadin hadisin al-Imam Muslim ya bambanta da na al-Imam Bukhari. Yanda hadisin ya zo, kana yad'u bihinna wa yaqulu hunna indal karɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a da waɗannan kalmomi, wato su yake faɗa idan bakin ciki, idan damuwa ta same shi. Akwai kuma riwaya ta Yusuf bin Abdullah bin al-Haris an Abil Harisi an Abil Aliya.
Maimakon isnadin da ya taho a nan, shi kuma ya ce kana idza hazabahu amrun, wanda za ka riga ganin su a cikin wasu hadisai. Kana idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya rikice ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wani al'amari ya kidimar da manzon Allah, ya tada hankalinsa, hajama alaihi, shine hazabahu, hajama alaihi au galabahu, al'amari ya zo ya fi ƙarfinsa, ko al'amari ya faɗo mar na baƙin ciki, labari ya same shi mara daɗi nan take. Akwai hadisin Sayyidina Ali wanda ya taho ta Sunanun Nasa'i, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce laqanani Rasulullah haula kalimati, manzon Allah ya laƙanta min waɗannan kalmomi. Idan an ce ya laƙanta, manzon Allah ya faɗa, Sayyidina Ali ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, Sayyidina Ali ya faɗa, sai da ya iya. So ya kamata mu riƙe waɗannan kalmomi, Allah ka samu iya. Wa amarani in nazala bi karbun aw shidda aw an aqulaha, manzo Allah sai ya min umarni idan wata damuwa ta same ni ko wani tsanani ya same ni, to in riƙa yin waɗannan kalmomin. La ilaha illallah al-halimul karim, ya dan bambanta da yanda ya taho a al-adabul mufrad. Subhanallah, tabarakallahu rabbul arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine zikirin da Sayyidina Ali ya ce annabi ya koya masa. La ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi wa tabarakallahu rabbul arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Idan mutum yana maimaita wannan, Allah zai kawar masa da wannan damuwa da ta same shi. Yana a Sunan Kubra na al-Imam Nasa'i, kitabun Nu'ut. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza talabta hajatan, idan ka nemi wata buƙata wurin Allah, wa ahbabta an tanjaha, kana son ka ci nasara, to kai wannan zikiri. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-aliyyul azim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-halimul karim, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul halim, subhana rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yana kama da addu'ar da annabi ya koya masa Sayyidina Ali. Duka dai waɗannan lafuzza suna daga lafuzzan zikiri a lokacin da mutum ya shiga damuwa. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min naharin balag fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun, wanda ya zo cikin addu'ar Anas bin Malik. Da kuma ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw buhaha, ƙarshen suratul Nazi'at. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ismin. Allahumma la tada' li zamban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadaita wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha bi rahmatika. Amma hadisin yana da rauni. Kaga hadisin da muka karanta na Abdullahi bin Abbas da hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, la shakka su ne mafi inganci idan mutum ya shiga damuwa zai. Wanda al-Imam Bukhari ya kawo lafuzza guda biyu. Hadisi na 700, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim wa rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Sai na ƙarshe al-Imam Bukhari ya sake kawo shi, wanda na ƙarshen nan shine mafi inganci. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma sirif sharrahu, Allahumma sirif sharrahu, Allah ka kawar da sharrinsa. Shine Allahumma sirif sharrahu, saboda dama damuwa ce ta faɗo maka kwatsam sai kai wannan zikiri. To wannan shine mafi inganci, saboda shine al-Imam Bukhari ya kawo shi a al-Jami'u Sahih fiye da wancan na farko, wato lafazin da ya kawo na farko. Inda zaka ɗauki na farkon ma babu laifi, amma wannan na ƙarshen shine mafi dacewa, kuma shine zaka riƙa gani a littafai da suke magana akan zikiri. Wato wannan tawassuli ne da sunayen Allah da siffofinsa akan abin da ya auku gare ka. Idan ka ce la ilaha illallah, babu abin da ke cancanta a bauta ma face Allah, al'azimu Allah shine mai girma, alhalimu Allah shine mai dauriya. Wannan kalma da kai tawassuli kake da dauriyar Allah.
Idan wani laifi kai ma Allah, sai Allah ya saukar maka da wannan musiba, damuwa ta zo, to kana tawassuli da cewa Allah mai dauriya ne. Kaga kenan kana neman sauƙi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. La ilaha illallah rabbul arshil azim, babu abin da ke cancanta a bauta maface Allah. Allah shike da iko da al'arshi mai girma, saboda haka ba abin da ya kai al'arshi girma. Idan ko Allah yana da iko da al'arshi, to babu damuwar da Allah ba zai iya kawar maka da ita ba. La ilaha illallah rabbus samawati, ba abin da ke cancanta abota maface Allah mai iko da sammai, wa rabbul ardi, kuma Allah shike da iko da ƙasa, wa rabbul arshil karim, Allah shike da iko da al'arshi, Allah kuma mai karimci ne. Idan aka jingina alkarimu ga Allah maimakon alkarimu ga al'arshu, wanda duka ya zo cikin fahimtar da malamai suka yi, ana danganta alkarimu ga al'arshi kuma ana danganta alkarimu ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda Allah mai karimci ne, Allah mai karimci ne, duk yawan laifin bawa bai hana Allah ya masa rahama. Saboda haka kana cewa Allah, ina tawassuli da karimcinka, Allah, duk yawan laifina ka kawar mun da wannan damuwa. Don haka babu zikiri da za ka yi wanda zai kawar ma da damuwa fiye da wannan. Kuma wallahi babu damuwar da ta same ni na yi zikirin na face Allah ya raba ni da ita. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a ƙarshe, Allahumma srif sharrahu, Allah ka kawar da sharrinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد